Madalla, a jiya mun tattauna akan noun, yau za mu yi maganan pronoun. To menene pronoun? Pronoun kalma ce waɗanda za ka iya shigar da ita a maimakon noun. Misali, Mirinda is always bragging. A Hausa, Mirinda tana yawan alfahari. So, tunda mun ce pronoun kalma ce waɗanda za ka iya amfani da ita a maimakon noun, kaga za mu iya kashe wannan Mirinda mu yi amfani da she is always bragging. Amma kada ka mance, ba kowane lokaci ba ne za ka iya amfani da she a maimakon Mirinda. Misali na biyu, Sam stole money from Mirinda. Sam ya saci kuɗi daga Mirinda. So za ka iya cire wannan Mirinda ka yi amfani da pronoun, amma ba za ka iya ce Sam stole money from she ba. Gaskiya idan ka ce haka, mutane za su gane baka iya Turanci ba. Amma za ka iya ce Sam stole money from her. Kaga ka kashe wannan Mirindan ka kawo her. Amma ba za ka iya ce Sam stole money from she ba. So akwai misalai kala-kala waɗanda za mu kawo, za mu ba da na kalmomi waɗanda za ka iya shigar da su a maimakon noun. Misali, kaga wannan teburi ne na kalmomin pronoun: I da me, you da you, she da her. Za ka iya ce I can do it. Look at me. Suna tafiya tare ne. Zan iya, ka kalle ni. I can do it. Look at me. You can do it. Look at you. She can do it. Look at her. He can do it. Look at him. It can do it. Look at it. We can do it. Look at us. Duk suna tafiya tare ne. We da us duk jimla ne. We can do it. Look at us. They can do it. Look at them. To kaga a nan it da you ne duk za ka iya amfani da shi. You can do it. Look at you. It can do it. Look at it. So haka da hankali za mu ci gaba da wannan